Assalamu alaikum. ‘Yan uwa, barkanmu da saduwa a wani sabon ke ci gaba da kawo muku darasi a Facebook. Facebook wani application ne wanda duniya ta san shi wajen chat da sauran abubuwa makamantan haka. Wanda a ciki kana iya yin bidiyo recording, chatting, ka yi document ɗinka da sauran abubuwa, har ka ajiye lambobin wayarka gaba ɗaya. To amma dan Allah, roƙon da muke muku, ku daure ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, yadda daga zarar mun saki wani sabon bidiyo za a sanar da ku. Sannan kuma kada ku manta da like. Wannan darasi namu zai ɗau tsawon lokaci muna kawo muku shi, kasancewar akwai abubuwa da yawa wanda muke so mu kawo muku, wanda ta iya yiwuwa kun sani ko ba ku sani ba, amma dai mu gudunmawar ku muke buƙata, domin saboda ku muke yi. Don haka mu tafi cikin bidiyon kai tsaye domin ku ga darasin da za mu kawo muku yau. ‘Yan uwa, assalamu alaikum. Sunana Ɗanladi Fadarsu. Barkamu da sake saduwa a sabon bidiyo namu wanda muke ci gaba da darasi akan application ɗin Facebook. Kamar yadda muka yi ta muku bayani a baya, to a yau ma insha Allahu za mu ɗora ne daga yadda muka tsaya, domin a darasinmu akan Facebook gaskiya yana da matuƙar tsayi. To amma da Allah, roƙon da muke ta yi muku a nan shine ku taimaka ku danna mana subscribe, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, yadda idan muka ɗora wani sabon bidiyon za a sanar da ku. Kada ku manta da like da share. Mun gode. Insha Allahu za mu tafi cikin bidiyon kai tsaye domin mu nuna muku yau wani privacy information about you, yadda za ka gano wani cikakken bayani a kanka, yaya za ka yi ka fito da wani abu wanda a Facebook kaɗai yakan iya shafar account ɗinka na Instagram idan kana da shi, ko kuma wani website chat na wani sauran wani kamfanin na daban wanda ba Facebook ba. Don haka, ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu shiga cikin bidiyon ku ga yadda za ka yi. Bayan mun nemo application ɗinmu na Facebook, gashi nan ƙasa, mun shiga ciki. So za mu zo nan, waɗannan layi-layi guda uku da kuke gani a hannun dama, za mu shige shi haka. Idan muka shige shi haka, za mu zo mu nemo ina aka rubuta privacy shortcut. Nan gurin za mu shiga kai tsaye. To a nan gurin kun ga rubutu ne wanda aka ja masa layi layi layi, ga su nan guda biyar. To amma wanda za mu fara muku a darasi a kai shine layi na farko wanda aka ce "Review a few important privacy setting". Mun gan shi, za mu shiga, mun shiga yanzu. So a nan gurin da farkon gida za ku ga ga gidaje nan guda biyar shi ma wanda a duddunƙule bayanan suke. So na farko, gida na farko, za ku ga dai babu hoto a kai gaskiya. Saboda me? Saboda muna using a free Facebook ne. Amma kada ku damu, yana nuna foto ko da mun shiga idan muka so mu ga foton a free Facebook. Za mu kawo muku wannan darasin a bidiyo na gaba. Buƙatar mu dai yanzu wannan mu ga irin gudunmawar da za ku ba mu a kai. Za mu shiga, za mu duba gida na farko, sun ce "Who can see what you share?" Who can see what you share? Waye kake so ya ga abin da ka yi share, ka raba wani guri? To mu yanzu bari mu fara shiga wannan gidan. To.
To, a nan gurin gashi nan sun kuma faɗan wani abu, sun ce profile information, post and story blocking. Yanzu abin da suke magana, sun ce a muhimman abubuwa a kan account ɗinka. Sun kuma ce post and story, abin da ka tura da kuma labarin da ka ajiye a yadda mutane za su gani, sannan kuma da abin da ka kulle. In kana buƙata, za ka dawo ƙasa ka duba gunda aka sa continue. Kun ga abin da suke magana a kai, gashi mun shigo gurin nan, information ɗin ne da suke magana a kan kaina. Yanzu na farko sun ce a gashi nan za ku ga email ne a kai. Gashi nan sun ce friend. To, a kan wannan friend ɗin za ku ga wani arrow nan yayi ƙas nan gurin. Idan kuka danna shi, za ku ga wani abin da zai ba sake ba ku. Kun ga sun ce a can sama, za ku ga sun sa public, duniya kake so ta gani. Tsakiya kuma za ku ga yadda abin ɗinmu yake, za ku ga sun ce friend. To, kun ga nan ma wani abu ne da za ka kare. Wannan bidiyon kada ku abin nan, muna nuna muku yadda za ku kare kanku ne ga yadda wani zai yi muku kutse ba tare da kun amince ba. Shine abin da muke nufi mu nuna muku. Don haka da Allah ku daure ku ba mu gudunmawa yadda za mu ci gaba da kawo muku, don kuma ku ƙaru, sannan ku sa mu ƙaru mu ma. In kana so, za ka zaɓi abin da ya maka a nan gurin, sannan ka dawo ƙasa sai ka danna done. Kun gani, mun dawo gidanmu na farko yadda muka shiga. Sannan nan kuma gun da aka rubuta ɗaya email ɗin, za ku ga nan ma wani zaɓi ne shi kuma. Nan ma sun ce duniya kana son ta gani wannan abin da ka ajiye, email ne ko number waya ne, abin da ya danganci a security code ɗinka ne. So ya danganta, in kana so iya kai kaɗai ne, to iya kai kaɗai za ka bari, sai ka danna wannan done ɗin. In kuma duniya ce duka, done ɗin dai shine gurin dannawa, ko kuma iya kai kaɗai ne, nan ma haka. So in abokanka ne duka, done ɗin dai za ka danna. Yanzu mun sake danna, kun ga mun sake fitowa. To, haka za ka yi ta biyo su ɗaya bayan ɗaya. Kun ga bayanai ne duka a karan kanka wanda duk ka shirya a cikin account ɗinka idan kana buƙata. Yanzu za ku ga gefe nan sun rubuta mana next. Wannan next ɗin wasu bayanan ne a gaba. To amma me, gaskiya ba ma son wannan bidiyo ya yi tsayi, shi yasa za mu dakatar da darasin a nan, sai in mun ga irin gudunmawar da kuka bamu, kana za mu samu ƙwarin gwiwar ci gaba da kawo muku darasi irin wannan wanda zai sa ku san menene account ɗinku yake ciki, ku san abubuwan da kuka shirya, ku san kuma wanda ba ku kuka shirya ba, wani ne izo muku da shi, wanda sai kun ga dama sannan za ku amince ku karɓe shi. In ba ku ga dama ba kuma, duk iya kutsen da zai muku bai isa ya shigo account ɗinku, ballantana har ya sace muku a account ba, ba tare da kun yi niyya ba. Wannan hanyoyi ne da za ka kare kanka ga wajen masu yin hack ɗin account, wanda za ka ga an ƙwace maka account ɗinka, baka da halin da za ka dawo da shi kuma. So a nan muka kawo ƙarshen wannan bidiyo. Don Allah kada dai ku manta da subscribe da ƙararrawa, sannan like and share. Mun gode, sai ku tara a bidiyo na gaba yadda za mu kawo muku a wani bidiyon wanda zai ƙayatar da ku, ya nishaɗantar da ku. Allah da fadar so ke muku fatan alkhairi.